Mutane biyar a jihar Sokoto sun rasa rayukansu sanadiyar kifewar kwale-kwale. An yi nasarar ceto gawar mutum bakwai bayan ambaliyar ruwan da ta auku a jihar Neja. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karrama Bill Gates da lambar yabo ta CFR. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na duniya sun yi kiran sakin Musa Tchangari a Nijar. Isra'ila ta kashe Falasɗinawa takwas a harin da ta kai kan wata makaranta, inji likitoci. Yau dai muna Laraba 8 ga watan Zulhijja, hijira ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 4 ga watan Yunin shekarar 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Mutum bakwai ne suka rasu sakamakon kifewar kwale-kwale a yankin karamar hukumar Shagari da ke jihar Sokoto a arewacin Najeriya. Lamarin ya faru ne a lokacin da matafiyan suka fito daga gidan Husaini zuwa ƙauyen Gwargawu a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9:30 na safiya, kamar yadda hukumar bayar da agaji ta ƙasa NEMA ta bayyana. NEMA ta ce bayanai sun nuna iska mai ƙarfi ce ta haddasa kifewar jirgin ruwan. A watan Oktoban shekarar 2024 ma wani jirgi ya kife da kusan mutum 300 a yankin Makuwa na jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya. Kafin haka mutum 24 ne suka mutu a kifewar wani jirgin a watan Satumbar 2023 a jihar. Rahotanni na nuna cewa masu aikin ceto sun zaƙulo gawar mutum bakwai da ambaliyar ruwa ta binne ƙarƙashin baraguzai a jihar Neja, kamar yadda hukumar agaji ta jihar Nisema ta bayyana. Jaridar Daily Trust ta ruwaito shugaban hukumar Abdullahi Baba Arana cewa hakan ya yi adadin waɗanda aka tabbatar da mutuwarsu ya zama 160 a ranar Talata. Sai dai alƙalumman sun sha bamban da waɗanda gwamnatin jiha da na ƙaramar hukuma suka bayar na mutum 200. Abdullahi ya ce mutanen gari ne suka taimaka wajen aikin ceton, inda aka zaƙulo gawa huɗu ranar Litinin da kuma uku ranar Talata. A jiya Talata, kwamishinan agaji na jihar Ahmad Suleiman ya ce sama da mutum 200 ne suka mutu, sannan ana neman wasu da dama. Wani jami'in ƙaramar hukumar Makuwa ya faɗa wa BBC cewa mutanen da suka mutu sun kai 230, sannan ana neman sama da 400 da suka ɓace. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karrama ɗaya daga cikin hamshaƙan attajiran duniya Bill Gates da lambar yabo ta CFR. An yi bikin karrama attajirin ne ranar Talata a birnin Legas da ke kudu maso yammacin ƙasar. Attajirin shine mai fitaccen kamfanin fasahar nan na Microsoft da kuma gidauniyar Bill Gates. A watan da ya gabata ne dai attajirin ya alƙawanta rabar da kashi 99 cikin 100 na dukiyarsa da aka kimanta za ta kai dala biliyan 200 ga marasa galihu nan da shekarar 2045. A jamhuriyar Nijar, haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa sun fitar da wata sanarwa suna masu cewa dole ne mahukuntan Nijar su gaggauta sakin mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama Musa Tchangari. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ɗin da suka haɗa da Amnesty International da Human Rights Watch da FIDH da kuma OMCT sun yi wannan kira ne cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar a ranar Talata, inda suka bayyana kamun Musa Tchangari da ci gaba da tsare shi a matsayin saɓawa ƙa'ida da dokokin duniya. Dan gwagwarmayar ya shafe wata 6 a tsare a hannun hukumomin mulkin soji na Nijar. Ƙungiyoyin sun kuma yi kira ga hukumomin mulkin sojin su daina abin da suke kira amfani da tuhume-tuhumen ta'addanci wajen toshe muryoyin da ba su yarda da su ba. Ƙungiyoyin sun ce sun yi nazarin tuhume-tuhumen da ake yi wa ɗan gwagwarmayar, kuma sun fahimci babu ɗaya daga cikin laifukan da duniya ta amince da su a matsayin laifi, saboda duka suna da alaƙa da 'yancin faɗin albarkacin baki. Malam Isa Sanusi, shugaban ƙungiyar Amnesty a Najeriya, ya shaidawa BBC cewa abin da hukumomin Nijar ɗin ke yi shine ƙoƙarin rufewa Musa Tchangari baki da tsorata mutane da hana su amfani da 'yancin da doka ta ba su na faɗin albarkacin baki.
Ya kamata a fahimci cewa su masu fafutuka ba suna yi ne domin amfanin kansu ba, suna yi ne domin amfanin jama'a, domin a tabbatar da cewa al'umma ta gyaru, in ji shi. A ranar 3 ga watan Disamban 2024 ne dai wasu mutane da ke bayyana kansu a matsayin jami'an 'yan sanda suka kama Musa Tchangari a gidansa da ke Yamai. Kuma a ranar 3 ga watan Janairun wannan shekara ne babbar kotun birnin Yamai ta tuhumi ɗan gwagwarmayar da laifuka da dama, ciki har da alaƙa da ƙungiyoyin masu aikata ta'addanci da ruguza tsaron ƙasa da makirci ga hukumomin gwamnati. Aƙalla Falasɗinawa takwas aka kashe tare da raunata wasu da dama sakamakon harin da Isra'ila ta kai kan wata makaranta a yankin Khan Yunis da ke kudancin zirin Gaza, a cewar likitoci da kuma shaidu. Shaidun da suka ga lamarin sun ce wani jirgin Isra'ila maras matuƙi ne ya hari tanti biyu da ke ɗauke da gwamman Falasɗinawa, ciki har da mata da ƙananan yara waɗanda ke neman mafaka. Wani ma'aikacin lafiya a hukumar tsaron fararen hula ta Hamas ya turo saƙo ta dandalin WhatsApp cewa masu aikin ceto sun zaƙulo gawar mutum takwas zuwa yanzu, cikinsu akwai yara biyu. Kazalika sun kai sama da mutum 20 asibiti, inda wasu daga cikinsu ke cikin mawuyacin hali. 'Yan jarida sun ce a kwanan nan ne ɗaruruwan 'yan gudun hijira suka isa makarantar daga yankin Al'amal da ke Khan Yunis ɗin, bayan rundunar sojin Isra'ila ta umarce su da su fice daga wurin. BBC ta nemi jin ta bakin rundunar sojin ta Isra'ila IDF game da batun. Da haka muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kafin mu sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. Mutum biyar a jihar Sokoto sun rasa rayukansu sanadiyar kifewar kwale-kwale. An yi nasarar ceto gawar mutum bakwai bayan ambaliyar ruwan da ta auku a jihar Neja. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karrama Bill Gates da lambar yabo ta CFR. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na duniya sun yi kiran sakin Musa Tchangari a Nijar. Isra'ila ta kashe Falasɗinawa takwas a harin da ta kai kan wata makaranta, in ji likitoci. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.